Kwamishinan, wanda ya bayyana cewa bisa faruwar ɗumamar yanayin duniya da ake ciki a yanzu sakamakon sare bishiyoyi ba bisa ƙa'ida ba da sauran wasu abubuwa, ma'aikatar na haɗa hannu da sauran masu ruwa da tsaki wajen magance wannan matsalar a jihar Kano. Alhaji Ali Haruna Makoda ya ce a halin yanzu daji na ƙara shigowa cikin gari, kuma a cewarsa hanya ɗaya da za a iya magance shi shine ta hanyar samar da irin bishiyoyi tare da raba su ga masu buƙata domin su shuka don kare muhalli yadda ya kamata.
Kamar yadda aka riga aka sani, jihar Kano Allah ya albarkace mu da dazuzzuka kusan ɗaya wajen guda 33. Amma yanzu idan ka duba, gaskiya fi sabilillah abin ya zama abin takaici, musamman yadda wato al'umma suke shiga suke sare bishiyoyi. Ana sare bishiyoyin ko ta yaya ba tare da kuma an shuka wasu ba.
Ya ce jihar Kano kasancewar ta wacce Allah ya albarkace ta da daji har guda 33, amma sai dai yanayin yadda ake lalata shi ya zama abin ban takaici, domin mutane na sare bishiyoyi ba bisa ƙa'ida ba a kullum, inda ya jaddada cewa gwamnati ba za ta ci gaba da lamurtar aikata hakan ba. Kwamishinan ya ƙara da cewa ma'aikatar kare muhallin na ɗaukar matakin da ya dace wajen kare bishiyoyi daga lalatawa domin kare muhallin Kano yadda ya kamata. Ya ce tun tsawon lokacin da ƙananan ma'aikatan ma'aikatar 1,500 suka bar aikin gwamnati, amma tare da amincewar gwamnatin jiha, ma'aikatar ta ɗauki ma'aikatan wucin gadi waɗanda aka tura zuwa dazukan da ke faɗin Kano domin lura da su.
To a gaskiya fi sabilillahi ya kamata mu tashi ƙwarai da gaske. Duk inda ka ga mutum zai sare bishiya, mu ma aiki ne a kanmu kanmu, ba wai sai gwamnati ta je ta sa dole a daina ba. Kai kanka kai ma kana da yanci da za ka iya kare wannan daji. Domin kamar yadda babban darakta na wannan sashe ya magana, kowa ya san irin yadda zafi yanzu ɗumamar yanayi ta yawa, shine abin da Turawa suke cewa global warming. Wannan yasa saboda mahimmancin wannan abun da ake gani, duniya ita kanta gabaki ɗayansu ƙasashe ɗaya wajen kusan guda 197 suka zo suka haɗu gabaki ɗaya suka sa hannu kan wata yarjejeniya yadda za su yi ƙoƙari su yaƙi da wannan ɗumamar yanayi.
Alhaji Ali Haruna Makoda ya ce baya ga irin bishiyoyi guda miliyan 2 da ma'aikatar ke samarwa, shi ma shirin NEWMAP na aikin sake gyaran filaye da zaizayar ƙasa ta cinye na kimanin hekta 300 a jihar nan. Da yake jawabi a madadin waɗanda suka amfana daga shirin, wani manomi daga yankin ƙaramar hukumar Minjibir, Alhaji Ibrahim Musa Minjibir, ya bawa yayi da hangen nesan gwamnatin jihar Kano ta hannun ma'aikatar kare muhallin bisa wannan kyakkyawan shiri, inda ya alkawarin yin amfani da irin ta hanyar da ta dace. A halin yanzu ma'aikatar na ci gaba da samar da bishiyoyin a cibiyoyi guda shida da ke mazaɓun 'yan majalisar dattawa na Kano, waɗanda suka haɗa da Jekaraɗe da Kafin Cire da Sakatariya Audu Bako da ofishin gandun daji na Kano da garin Mainika da Ɗorawar na Abba da ke yankin ƙaramar hukumar Garin Malam. Nura Ahmad Dakata ɗauke da rahoton